Siffa ta 21. Canza salon shugabanci daga lokaci zuwa lokaci. Yana da matuƙar muhimmanci shugaba ya bi dabaru daban-daban domin tabbatar da shugabanci. In hagu ta ƙi, a koma dama. An rawaito cewa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan zai je yaƙi sai ya dinga bagararwa da wani wuri. Misali, in zai je Katsina sai ya dinga tambayar labarin Adamawa. A cikin Suratun Namli, kissar Annabi Sulaiman da Sarauniya Bilqis, za mu ga inda Allah ke cewa, ku birkita mata tsarin gadon sarauta mu ga, za ta gane ko ba za ta gane ba. Yana da kyau idan gwamnati ta jarraba wani tsari ta ga babu nasara, ta jarraba wani daban. Matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya kamata a yi tunanin wasu dabaru na daban. Khalifa mai adalci Umar ɗan Abdulaziz yana cewa, ana ƙirƙiro wa mutane sabbin hukunce-hukunce gwargwadon abin da suka ƙirƙiro a salon fajirci. Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani ya ambaci wannan a cikin Risala. Wani yaro ya kawo ƙarar mahaifiyarsa wajen Sayyidi Ali radiyallahu anhu saboda tana da awar cewa ba ita ta haife shi ba saboda ya fito a baƙar fata. Sai shugaban muminai ya gane ƙarya take yi, to amma ba shi da shaidu, sai ya ce da ‘yan uwanta, duk hukuncin da na yanke a kanta ba matsala? Suka ce, ai kai ne shugaban muminai. Sai ya ce, to na aura maka ita, kuma kar na ganka sai da alamar angon cewa. Sai matar nan ta fara ƙara tana cewa, wallahi ɗana ne. Duba yadda Sayyidina Ali ya raba gardama ta hanyar dabara, saboda a ɗabi'an ɗan adam ba zai yi uwa da ɗa su zauna a matsayin ma'aurata ba. Wani mutum ya ranta wa wani kuɗi, sai ya ce a tafau ba a bashi ba. Sai ya kai ƙara wajen alƙali Iyas ɗan Mu'awiya, amma kuma babu shaidu. Da yake alƙalin ya ƙware wajen mu'amala da mutane, sai ya ce masa, a daidai ina ka bashi? Sai ya ce a gindin bishiya kaza ne. Sai ya ce je ka, ƙila ka samu kuɗinka a wurin. Sai ya ajiye wanda ake ƙara ya dinga yanke shari'u a gabansa. Can sai ya waigo ya ce masa, yanzu ya kai wurin ko bai kai ba? Sai ya ce bai isa ƙarasawa ba. Yana dawowa ya umarce shi ya biya shi kuɗinsa, saboda tun da ya gane nisan wurin to ya tabbata an ranta masa kuɗin kenan a wurin. A lokacin muna ɗaliban alƙalanci a Jami'ar Musulunci ta Madina, wata ranar Litini mun ziyarci ofishin Sheikh Dr. Salahul Budair. Sai yake ce mana alƙalanci ba iya ayoyi da hadisai suke buƙata ba, yana buƙatar amfani da ƙwarewa da duba da yanayin mutane. Ya ce an taɓa kawo masa ƙarar wani saurayi wanda wata tsohuwa take bi bashi, amma ya ƙi biya. Sun zo da shaidu da takarda wacce ta tabbatar da hakan, amma duk da haka Sheikh Salahul Budair ya rantse da Allah ƙarya suke, ya kuma ƙara rantsewa. Suka cika da mamakin hakan, saboda ga shaidu ga takarda, amma duk da haka ya ƙaryata su saboda fahimtarsa da salon alƙalancinsa. Ya waigo ya tambaye mu dalilin da ya sa ya yi hakan. Na ɗaga hannu na ce masa, mun karanta a aji cewa akwai ƙararraki kala huɗu waɗanda alƙali baya sauraron su, wacce ta saɓa wa hankali, wacce ta saɓa wa ƙa'idojin shari'ar Musulunci, wacce ta saɓa wa abin da ake iya gani, sai kuma wacce ta saɓa wa abin da mutane suka saba da shi. Na ce da alama wannan tana cikin na huɗu. Ya ce min ka kusa, amma baka ƙarasa ba. Sheikh ya ce mana ya yi nazarin cewa da wannan saurayi da waccan dattijuwa sun fito daga ƙabilu mabambanta, ta yaya za a yi har su yi harka ya kuma ranci kuɗi a wajenta. Bayan alƙali Budar ya zare ido, ya tabbata cewa wannan saurayi yana cikin mutanen banza masu bibiyar 'yan mata ta waya, har Allah ya sa ya samu wayar 'yarta. Yarinya ta nemi ya zo gidansu, ya yi gaggawar zuwa saboda bai san gadon zaren da ta shirya masa ba. Kafin ya zo ta umarci 'yan uwanta su tanaji sanduna saboda mutumin banza zai zo. Bayan ya shigo, suka nemi dole ya zaɓi abu ɗaya daga cikin biyu, ko dai ya yadda zai ba wa mamansu riyal 13,000 ko su kira masa 'yan sanda. Sai ya zaɓi ya biya kuɗin da bai ci naninsu ba. In hagu ta ƙi, sai a koma dama don a samu nasara mai ɗorewa.